لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan shine darasinmu na 34 a cikin darasin littafin Umdatul Mar'a a wannan rana ta Laraba, 4 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, daidai da 2 ga watan 4 shekara ta 2025. Littafin da muka faro shi a watan Ramadan a wannan makaranta ta Alfaruk Islamic Academy da ke Dosa, Kaduna. Za kuma mun karkare hadisai guda 74 daga cikin hadisai guda 75 da muke da su. Insha Allahu tsakanin gobe zuwa jibi za mu karkare wannan littafi bi iznillah. Za mu tashi hadisi na 75 ne ko? Malai masake da qad ja'ala Allahu fi hayatiki qara'ina tadullu ala mustawa akhlaqiki fa khudhi hidraki. Qad ja'ala Allahu fi hayatiki, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin rayuwanki ke mace musulma ƙara'ina, wasu abubuwa da aka gwama su tare da ke. Waɗannan abubuwan tadullu ala mustawa akhlaqiki, su suke nuna matsayin ɗabi'unki. Allah ya halicce ki akwai wasu abubuwa da ke rayuwa tare da su wanda su suke nuna matsayin ɗabi'un, kyawawan ɗabi'unki. Fa khudhi hidraki, da aka kirki hanzarinki, ma'ana ki kiyaye. Me wannan yake nufi? Mala ya kawo hadisi mai tsayi, hadisin da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ya ce an Sahal bin Sa'ad, an karɓo daga Sahal ɗan Sa'ad, shine Sahal bin Sa'ad ne Sa'idi ko, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ya ce anna Uwaimiran, lallai Uwaimir ata Asim, ya je wurin Asim bin Adi, wa kana sayyida Bani Ajlan, shi kuma Asim bin Adi shine shugaba na ƙabilar Ajlan. Faƙala, sai ya ce da shi, kaifa taquluna, wai me za ku ce ne, fi rajulin, dangane da mutumin da waje da ma'amra'atihi rajulan, ya zo ya kama matar shi tare da wani mutum, a yaqtuluhu, shin ya kashe shi ne, fataktulunahu, kuma ku kashe shi? Saboda duk wanda ya kashe rai za a kashe shi, hukuncin ba na kisa ba ne. Sai ya ce shin mutum tun da yana da kishi ya kashe shi ne kawai ya huta, kuma ku kashe shi? Ma'ana ya kashe shi, shi ma a kashe shi, duka a mutuwan kasko shi ya fi masa. Am kaifa yasna'u, ko ya mutum zai yi ne wai a rayuwar nan? Wannan yana daga cikin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa la tasalu an ashiya'in tubda lakum tasu'ukum, kar ku riƙa yawan tambaya. Da ya yawaita tambaya, yawaita tambayan har sai da aka jarrabe shi da abin da yake yawaita tambayan akai. Ya Allah kai mana tsari. Ya ce mishi salli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an dhalik, don Allah ka tambaya min annabi sallallahu alaihi wasallam me hukuncin haka, wanda na kama shi da iyali, mutum ya kashe shi ne kuma ku kashe shi, ko ya zai yi? Fata Asimun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai shi Asim bin Adi ya je wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai ya ce da shi, ya Rasulullahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaji kaji. Fakariha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masail, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rashin jin daɗin sa da mutane su rinka irin wannan tambaya, irin abin da yau ake yin sa ko kaji an ce mutum wai yana ya aure ma yana da mata biyar sai ya musulunta, sai aka gaya mishi ai huɗu ne ya halasta, kafin ya zo ya saki ɗaya sai ya hatsari ya rasu, to yanzu wace ce ba za ta ci gado ba? Kaji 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 wani kakale da ji wannan tambayin, kasan galibi duk ƙarerayi ne, duk ƙarerayi ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya son irin wannan, musulunci baya so.
Shi yasa hatta matar da ta zo ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi zina, a tsayar mata da hukuncin Allah. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam kau da kansa yi. Me ma'anan kau da kai yake? Ki je ki tuba, ki je ki gyara tsakaninki da ubangijinki, ya wadatar da ke. Amma saboda ƙarfin imaninta ta kasa haƙuri, ta ƙara bin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ɗauke kai, ya ce a'a, ko dai wani yana ta bata satan amsan ta gane, ta ɗauki gafaran Allah, ta ɗauki tuba da istighfari. Ina, ita kuma imanin ta bai batta ba. A ƙarshe ce to ki tafa sai kin haihu, saboda shi ɗan cikin ki ai bai ma Allah laifi ba. Ta je ta haihu, tunaninsa shine za ta yi nadama, ta gane, ta tuba. Ina, ya ce to ki je har sai kin yaye shi. Kaga akalla kusan shekara 2 ko 3 kafin na ƙarshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallam to an kai matakin da dole sai dai a tsaida hukuncin Allah akan ki bayan da aka iya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son a rinka irin waɗannan tambayoyin, kuma mu ma bai da kyau mu rinka yin su. Fasalahu Uwaimir, sai shi Uwaimir mai asalin tambayan cewa kun san shi ya je ya tambayi Asim ne ko? Ya ce ma Asim ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? To yanzu shi Uwaimir ɗin da ya tambayan yana jira ji mai Asim zai ce masa. Kun fahimta? Da ya ce tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ya suka kare da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake so ya ji. Faqala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kariha masail. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci a rinka yawan tambayoyi irin waɗannan. Wa'abaha, kuma ya ma aibanta mai irin wannan ɗin, yakan ce kash, me yasa haka, wai mutum ba ya tuba ba? Saboda ita shi musulunci, shari'ar musulunci, ita shari'ar musulunci ba so take tema mazinaci duka ko ta kashe shi ba, ko ta yanke ma ɓarawo hannu. Asalin abin da take so shine kar a yi satan, kar a yi zinan. Kun fahimci magana? Ba wai uƙuban ne addinin ke so ba, a'a, kada a yi laifin shine burgewa a wurin shari'a. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kyamatan haka din. Fa qala Uwaimir, sai Uwaimir ɗin da ya ce Asim ya masa tambayan, sai ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, la antahi, ba fa zan bar wannan maganan ba, hatta as'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an dhalik, har sai na je da kaina na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga shine la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum. Faja'a Uwaimirun, sai Uwaimir ya tashi ya tafi da kansa. Faqala, ya ce ya Rasulallahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, rajulun, mutum ne, waje da ma'amra'atihi rajulan, ya zo ya kama matan shi tare da wani suna lalata. A yaktuluhu, ya kashe wannan mutumin ne? Fataktulunahu, kuma ku kashe shi tunda shi ya kashe rai? Am kaifa yasna'u, ko ya zai yi da rayuwarsa ne? Abin ya faru da shi ne, yana tuhuman matarsa ne. Kun fahimta? To shine ya zo yake ta magana akan wannan. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce qad anzalallahu alqur'ana fika wa fi sahibatik. Na san maganar matanka kake ya kai Uwaimir, to Allah ya zama raba gaddama. Qad anzalallahu, haƙiƙa Allah ta'ala ya saukar alqur'an, ayoyi sun sauka, fika, wanda suka yi bayani game da kai, wa fi sahibatika, kuma yi magana game da matarka. Ƙur'ani ya ba da amsanka kai da matanka abin da ya faru. Fa'amarahuma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bil mula'anati, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da su zo su yi tsineneniya, ya tsine mata ta tsine mishi akan in wane ke da gaskiya ko makamantansu. Bima samma Allahu fi kitabihi, su zo su yi tsinuwa da abin da Allah ya ambata a cikin littafinsa. Kun gane ko? Shine mene wal khamisata, menene gadaba wannan can dai ayoyi na cikin Suratul Nur, li'ani ko ayoyin li'ani waɗanda suka zo a cikin Suratul Nur, wanda mutum a ƙarshe zai ce idan shi maƙaryaci ne tsinuwa da la'antan Allah su haushi, in kaza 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 ne zai yi, ita ma za ta yi, kowa zai tsine ma junansa kuma ya nemi Allah ya saukar mai da bala'i a rayuwarsa. To shine ce Allah ya saukar da wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amara kuma ya zo umurce su su zo su yi. Fala'anaha, shikenan sai Uwaimir ya zo ya ce idan abin da ya faɗa game da matan shi ƙarya ne, Allah ya tsine masa. Zai rantsuwa sau huɗu, a na biyar ya roƙi Allah ya tsine mishi idan abin da ya faɗa ƙarya ne. Sun maƙala, Sannan sai ya ce, ya Rasulallahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan duk an gama li'anin kenan, ya ce in habastuha, idan na ci gaba da tsare ta a ƙarƙashi na, faqad zalamtuha, to na zalunce ta, dan ba zan kula ta ba, ba zan mata komai ba, ta riga ta fita raina abin da ni na gani. Fa tallaqaha, sai ya sake ta a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kanat sunnatan liman kana ba'dahuma fil mula'anaini, sai wannan ya zamto sunna ce ta Allah akan duk ga bayansu har a tashi alkiyama. Duk wanda irin wannan ya faru a tsakanin shi da matan shi, to za a kira su su biyu, za su zo su yi rantsuwa da Allah har so huɗu cewa ita ta ce ƙarya yake mata, shi ya ce gaskiya ya faɗa. Ita za ta ce ƙarya ne, ta kore, shi ya tabbatar. A na biyar ɗin sai ya ce idan sharri ya mata, Allah ya tsine mai, ma'ana Allah ya nisanta shi da rahama, kar ya ji tausayin shi. Ita ma kuma za ta faɗi idan abin da ya ce a kanta gaskiya ne kuma ta ce ba haka ba, to ita ma Allah ya tsine mata, ya raba ta da rahama duniya da lahira. To sannan idan sun yi wannan, wajibi ne kuma zai sake ta. Kun fahimta? Sai ya zamto wajibi ne, dole zai sake ta. Fa tallaqaha, sai ya sake ta. Fa kana sunnatan liman kana ba'dahuma fil mula'ani. Sa'ad bin Sa'ad ya ce tun daga nan sai aka samu sunnan duk wanda aka yi faru da shi, to bayan sun gama tsinene niyan kuma za su rabu. Sun maƙala, bari ku ji. Sun maƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi yana tashi hankali ko? Tun 2001 Dr. Ahmad Ibrahim Bamba ya karanta mana wannan hadisi, Allah ya ji kansa da rahama. Ya yi fitar da darussa masu yawa ƙarƙashin shi. Sun maƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce unzuru, ku dakata, ku sa ido, shine annazru. Kun gane? In ya ce ra'aitu, ka ga abu amma ba lallai ka yi dirasan ya abun yake ba, ka mai da hankali a kan shi. Amma ka ce nazartu, bayan ka kalla, zuciyarka na wurin, ka yi lissafi, ka gane abu da kyau. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam ce unzuru, ku sa ido kuma ku lura sosai, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama tana ɗauke da juna biyu, shi ya kora cewa cikin ba nashi ba ne saboda ya ganta da wani, ita kuma ta ce ƙarya ne, shine suka yi tsineneniya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ce unzuru, ku tsahirta, ku sa ido a kansu. Fa in ja'at bihi, idan matan nan ta haihu, ta zo da ɗan da ta haifa, ashama, ma'anan ashama shine aswad, in ya zo baki, kun gane, ada aja, sannan kuma idanuwansa masu tsananin baki da fari, shine ad'aja, farin shi cikin idan fari tas, ƙwayan idan baki wulik, amma shi baki ne, shine ajal ainaini, ya zamto yana da idanuwansa baƙin baki, farin fari tas. Azimal aliyataini, sannan kuma ya zamto yana da manyan mazaunai, hips kenan da ake cewa, ya zamto yana da manyan mazaunai. Khaddajala saƙaini, sannan kuma yana da kaurin ƙwabri, ƙwabrinsa suna da kauri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fala ahsibu, to in har kuka ga jaririn da aka haifa a haka, to ba na tsammanin komai face cewa fala ahsibu uwaimiran, ban tsammanin Uwaimir ya kasance illa qad sadaka alaiha, face shi yake da gaskiya a kanta. In dai ta haifi ɗan ya zo gashi baki, idanuwan shi cikin farin fari tas, baƙin baki wulik, sannan kuma ya zama yana da manyan mazaunai, sannan ƙaurin shi yana da kauri, ya ce to ban tsammanin wani a face Uwaimir ya fi ta gaskiya. Wa in ja'at bihi, amma idan ta haifi ɗan, ɗan da ta kawo, annan sallallahu ya ce ya kasance asalin wato menene, uhaimir ko uhaimirin, wato ya zamto ɗan ja haka, yana da fari mai sirkin ja, ka annahu wahratun, in ka gan shi kaman jikin shi kamar jikin zanen tsaka, akwai zane-zane jikin shi kaman zanen tsaka. Fala asibu uwaimiran, a irin wannan siffan ban tsammanin Uwaimir ya kasance illa qad kadhaba alaiha, face ƙarya yayi mata, ta fi shi gaskiya. Ka ji adalci. Aiko suna jira, bayan wani lokaci ta haihu, faja'at bihi, sai gashi an zo da ta zo da jaririn nan alan na'ati, a irin siffanta wanda annabi sallallahu alaihi wasallam, alladhi na'ata bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam siffanta Min tasdiqi Uwaimir, cewa Uwaimir shi ke da gaskiya ba ita ba. Ma'ana ya ɗan ya zo, ku siffanta min shi. Baki ne. Na biyu, idansa ya yake? Cikin farin fari tas, bakin baki wulik, sannan yana da mazaunai manya, sannan ƙaurinsa yana da kauri. To haka aka haife shi, a haka ya zo. Fakana ba'adu yunsabu ila ummihi. Shikenan tana zuwa da shi daga yanzu, maimakon ko an sa masa suna, maimakon a ce masa ɗan Uwaimir, sai a kira shi da sunan mahaifiyar shi. Idan aka samu tabbacin ita ce mara gaskiyan, to shi ba za a jingina masa ɗan zina ba, sai dai sunan ɗan yanzu ya bi uwar. Kun gane? Da ya zo da siffa na biyu fa, za a jingina shi da wa? Uwaimir. Yana hadisi yana da ban tsoro. Allah ka tsare mana mutuncinmu. To akwai darussa a ƙarshen wannan hadisin sun kai kusan guda 20 da malamai su suka fitar. Na farko, ya nuna mana zina dai alfasha ce mai girma. Ka duba ka ga shi aure fa mutum huɗu sai su ɗaura shi ya ɗauru. Ko? Waliyi, wakili, shaidu biyu. Ba shi kenan ba? Aure ya zauna daram an ɗaura shi. To amma idan alfasha ya zo fa sai ya rakisa duniya gaba ɗaya. Gaba ɗaya sai ya girgiza duniya, sai ya taɓa dangin shi, ya taɓa danginta, ya taɓa jama'an gari, ya nemi ya taɓa addini, ya nemi ya taɓa al'ada, ya nemi komai sai ya dagule. To sai wannan ya nuna kai zina ba ƙaramin alfasha ba ce, babba ce wanda akwai uquba mai muni da suka tattaru a kanta, sannan kuma tana ɗaiɗaita family, tana ɗaiɗaita family, tashtitul usra, tana yayyaga family, wa nafi nasb, kuma tana kore dangantaka, tana kore dangantaka. Saboda gashi a ƙarshe an ce ya koma ɗanta, ko a Hausance aka ce ai wacce kai yar mace ce fa. Me ake nufi? In ka je neman aure za ka ji jiki. Ba wai ai dama yar mace ce mana, namiji na haihuwa ne? Karin magana ce. Me ake nufi? Cewa babu control, ba gida ne na kamala da tarbiyya da isa ba. An fahimta? Yawwa, to shine na farko. Ya Allah ka tsare mana imaninmu. Sannan hadisi ya nuna mana cewa anna man waqa'at biha waqi'atun fi dunyaha fal marju fil hukmi alaiha ala wafqi ta'amul. Duk wanda wani abu ya faru da ita irin wannan a duniya, to makoman hukuncinta yana komawa ne dace da littafin Allah da shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ina muka fahimci wannan? Uwaimir ya san cewa bai isa gaban kanshi ba, sai je tambayi Asim, ko ya ce tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe ya san cewa dole in dai yana so ya tsira wurin Allah sai dai kai karan shi wurin Allah da manzansa. Ya kai karansa wurin Allah da manzansa. Aka zo aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai so tambayan ba, ya ce wallahi ba zai natsu ba sai ya je da kanshi. Kaga dai sai da ya kai hukuncin wurin Allah da littattafin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa'ida ta biyu kenan. Duk inda bai lalace kake shiga gaban Allah da manzansa. Sai abu na biyu, a hadisin mun fahimci cewa duk wanda ya kashe rai kashe shi ake yi, sawa'un wannan ran da ya kashe mace ce ko namiji. Saboda Uwaimir ya rinka cewa mutum ya kashe mutum ne ku kashe shi, saboda ya san hukuncin annafsu bin nafsi wal ainu bil aini, ko wal anfu bil anfi wal udhna bil udhni wal juruha qisas. An gane? Duk wanda ya yi masa za a yi. In mutum ya kashe mace ba za a ce ai saboda gado ya ce lizzakari mithlu hadhil unthayain, shi ba za a kashe shi ba har lahira malam, inda ana shari'a. Duk wanda ya kashe mace kashe shi za a yi. Wanda ya kashe mace ba al'umma ya kashe. Wanda ya kashe mace ya kashe al'umma ne. To saboda haka a nan mun fahimci cewa wato duk wanda ya kashe rai ba tare da haƙƙi ba, shi ma kashe shi ake yi, kuma shi ne adalci, shi ne adalci. Kuma da ana haka da yanzu ba rikici da yawa. Sai na huɗu, la yajuzu lizawji an yaqtula zawjatahu idza zanat. Baya halasta ga namiji ya kashe matarsa saboda ta yi zina, ko ya kashe wanda ya zinan da ita. Saboda ai yanda ya faɗan shi ya gani ne, amma me yasa bai da natsuwa ba zai iya zartaswa ba? Saboda bai da shaidu huɗu. A ka'ida zai zo da shaidu ne guda huɗu, to bai da su, kuma ba zai iya kawo su ba. Shi yasa yake cewa to ya kashe shi kawai, shi ma a kashe shi ko yaya.
A nan Musulunci ya ce ba zai kashe shi ba, ba zai kashe ta ba, sai dai abin da zai ɗaukaka ƙara ne zuwa ga alƙali ya nemi hukuncin Allah a kansu. Kun fahimci magana? Yawwa, saboda in ya ɗauki doka a hannunsa, to su ma gobe wani zai zo ya lallaɓo ya kashe wani, sai yaƙi ya koma ƙabilanci, ya koma kaza. Daga kashe rai ɗaya kuma an kashe rayuka da yawa. Kaga babu hikima a cikin haka. Masha Allah, Allahumma agaithna. Na biyar shine shari'ar Musulunci ta kyamaci a rinka yin tambaya na ƙirƙiri na abin da bai faru ba, musamman ma abin da ba a da buƙatan shi. Wannan ya nuna mana haka nan sallam ya kyamaci abin ne saboda kada a rinka yawan yinsa, ba wai dan bai san matsalan Uwaimir ba, tunda ai a ciki ya ce masa Allah ya saukar da Ƙur'ani ya bayani game da damuwanka da matarka. Ashe ya nuna masa cewa Allah ya san da magana, kuma Annabi sallallahu alaihi ya san da magana. Amma me yasa ya kyamata? Dan kada mutane su buɗe wannan ƙofar. Yanzu ka ci karo da ɗan bid'a, sai ya ce maka idan babu wuta babu aljanna, zaka bauta ma Allah? Sai ka ce yanzu akwai wuta akwai aljanna, da haka zan aikin shiga aljanna, zai nisanci wuta. Ka tafi, ran da aka ce ba wuta ba aljanna ka zo, zan baka amsa. Ba shi kenan ba? Ya barka da imaninka. Na shida, la yustahabbu lil mar'ati an tas'ala an mas'alatin fiha hatku sitr muslima. Baya halasta ga mace ta zo ta yi tambaya akan abin da akwai keta alfarman wata musulma a ciki ko yaɗa alfasha a tsakanin mutane. Don kun ga ita matar shi bata zo ta yi magana ba, shi ya ta magana. Ita ba a ji inda aka ce ita ma ta zo tana cewa gashi gashi ba. Shi Uwaimir din ne dai aka yi ta ji, duk da gashi dai a ƙarshe hadisi ya nuna shi ne mai gaskiya, kuma mara gaskiya ko cikin ruwa ya yi gumi. La'alla shi zai sa ita te shiru, ba ma za ta tada maganan ba, za ta so a ce maganan ya mutu ne don ta tsira. To wannan ba a so mace ta yada wannan ne saboda kada a yada abin da yake na alfasha a cikin mutane ko ɗaiɗaikun mutane, a ce wace mazinaciya ce, wane mazinaci ne. Idan aka fara wannan, to za a waye gari ba sauran mai mutunci a cikin mutane. Kowa ya ga dama kawai sai ya ɓoye ɓata wani, sai ya ɓoma mutum abin da yake ga kawai shine son ran shi, kuma daga nan shikenan sai a rasa mai mutunci a cikin al'umma, wanda kuma galibi zaka ga wasu zato ne ma ba su da tabbaci. Allah ya tsare mana imaninmu. Na nawa kenan? Na shida ko? Sai da bakwai, annar rajula idza ra'a imra'atahu tazni yahillu bihi min alhammi ma la yadfa'uhu illa tadbiqi hukmillah. Hadisin ya nuna mana cewa lallai duk namijin da ya ga iyalinsa tana zina, Allah ka tsare, tabbas wannan zai sa shi ya shiga cikin baƙin ciki da damuwa, irin baƙin cikin da ba abin da zai share masa wannan baƙin ciki idan ba an tabbatar da hukuncin Allah ba a kansu shi da matansa. Duk wanda ya ga haka ba zai natsu ba. Kaga Uwaimir daga ranan ai ya san duniya farko tana kallon sa tas, na biyu kuma ya san cewa ba a ɗora mai dakon ɗan da ba nashi ba, dan daga cikin zaluncin zina kenan. Yanzu kaga da wannan bai faru ba, ƙarshe shi zai ta ciyar da wannan ɗa, ya masa tufafi, ya ba sa matsuguni, ya ba shi ilimi, ya raine shi, kuma ba ɗan shi ba ne. A wannan babin ko ba zaluncin da ya kai wannan girma. Na takwas, lallai yin la'anta tsakanin ma'aurata ba abin da ke sa a yi shi idan ba an samu miji ya jefi matarsa da zina ba. Kawai ta ce ni fa shi ya sace mun gwal, to a zo a yi tsinuwa, ai dama akwai tsinuwa a Ƙur'ani. A'a hajiya, ba a gwal ake yi ba, ba a yi a gwal, ba a yi a gidan haya, ba a yi a mota, ba a yi a kaza. Ana yin li'ani ne kaɗai idan maganan zina ta shiga ciki. Jama'a, mun fahimci wannan fa'idar? Tana da kyau ƙwarai da gaske a gane ta. A maganan zina ne kaɗai malamai suka ce za a yi haka. Sai na tara, la'antar da ke faruwa tsakanin ma'aurata ba a yin ta sai da hukuncin alkali, kuma a gabansa, ya kuma zo da dukkanin waɗanda abin ya shafa suna tare, sannan su yi rantsuwa mai ƙarfin gaske a gaban shi. Ba za a ce to ai a tafi family house, wallahi a zo da Ƙur'ani ta alola. Gaba alkali ake zuwa, saboda a ƙarshe wasu matsaloli za su biyo baya waɗanda ku ba za ku iya warware su ba.
Yanzu daga cikin abin da ya faru da Uwaimir da matansa nan, kun ga ƙarara ya nuna wannan ɗan bai da gadon Uwaimir. Ba wanda ya isa kuma ya zo ya tada maganan tun da gaban alƙalin alƙalai aka yi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an raba auren. To ke kun ce sai an zo an yi. Yanzu na biyu, maganan ki ba shari'a bane, ba doka bane, magana na ba doka bane, amma maganan alƙali kuma doka ce, shari'a ce, ba kuma wanda zai tada shi. To shi yasa in za a yi, wajibi ne a gaban alƙali ake yi, ba za a je gaban wani sarki a ce ai sarki ne shi, ko malam wane ne, shek wane, ko a gidan su wane aka yi, ai wane ma babban mutum ne, ba zai musu ƙarya ba. A'a, in dai shi ba alƙali ba ne, musulunci bai ce a bashi ba, bai isa ba in dai shi ba alƙali ba ne. Na 10 ko na 9? Na 10. Wannan babi bai da daɗi, gashi don matsalolin kuma da yawa, amma dai Allah ya tsare mu, ya tsare mana mutuncinmu da imaninmu, ya tsare mana zurriya. Na 10, la'anta tsakanin ma'aurata. Lokaci yayi? Aka canza batir a na 10. Na 10, malamai suka ce wannan la'anta da ake tsakanin ma'aurata guda biyu yana yaye ma mutum damuwan da yake ciki, musamman shi mijin da ya tarar da matansa suna zina kuma bai da ikon ya kawo shaidu guda huɗu. To wannan la'antar shi ke cire masa wannan damuwa, kuma ya tsare masa mutuncinsa, kuma a daina kallon sa matsayin maƙaryaci da ke jifanta da wani abin da ba shi ne ba. Na 11. Na 11, ba a yin wannan la'anta tsakanin ma'aurata sai idan ita matan ta ce ƙarya aka yi mata. Amma idan ta yarda tun a karan fari, to maganan la'anta ma bai taso ba. Kun fahimta? A shari'a ba za a zo a yi wannan tsinuwan ba har sai idan ya kasance ita ta yi ta idan an karatu zauja azzina, in ta ce ita ba ta yi ba, to daga nan dole la'anta zai magance matsalas. Na 12, wannan la'antan yana nuna cewa dole ɗaya daga cikinsu dai maƙaryaci ne a cikin abin da ya da'awa. Idan kuma ba a kawo ƙarshen matsalar ba, to za a yi ta kallon ɗaya daga cikinsu mutumin banza, alhalin mutumin kirki ne. To shi yasa yin ta ɗin maslaha ce idan har tura ta kai bango, kar Allah ya kai tura bango kuwa. Na 13, faruwar la'anta tsakanin ma'aurata kai tsaye yana kaiwa ga rabuwansu, sannan kuma ba za a danganta ɗan zuwa ga mijin ba idan mace tana da juna biyu. Ko an yi la'antan a ƙarshe ko ta haihu, ba za a ce ɗan shi ba ne, sai dai kuma a nemi yadda alkali zai ba da mafita a kai. Amma kuma matuƙar an yi la'anta, to aure automatically ya mutu daga nan. Kamar maganan hul'i ne, mun yi shi a tafsiri, zai kyau ku saurari tafsirinmu na shekara ne, ya magana musamman na ƙarshe-ƙarshe, ya magana akan issue ɗin mata sosai gaskiya. Su maganan hul'i, idan an yi hul'i, idan mace ta nemi hul'i, shin bayan an yi hul'in za ta iya dawowa ta auri mijin daga baya idan sun daidaita, sun dawo sun ga suna son junansu, ko ba zai yiwu ba tunda an yi hul'i shi kenan? Me bambancin shi da wannan? Shi wancan magana mafi rinjaye shine yana halasta, amma dai kun saurari tafsiri za ku ji bayanai masu yawa akai. Na 14, baya halasta bayan su ma'auratan sun yi la'anta ga junansu, sannan kuma a rinka jifan matan da sunan mazinaciya. Wannan la'antan ya riga ya share komai, saura kuma tsakaninta da Ubangiji. Yanzu a duniya dai an gama. Kun gane ko? Duk idan aka zo aka yi la'anta ta tabbata an yi, to baya halasta ƙara ce ma mijin mazinaci ko a ce ma matan mazinaciya. Daga ranan kawai shi kenan, abin da ya faru ya faru, sauran hisabi yana ga Allah, za su je su da ubangijinsu. Amma haramun ne a jefe su da cewa sun ta yi zina, musamman kun ga na Uwaimir ɗin nan dai abin da ya nuna a ƙarshe dai ai shine mai gaskiya ko? To duk da haka ita matan kuma baya halarta yanzu a ci gaba da ce mata mazinaciya. Na 15, la'anta tana zama wajibi a tsakanin ma'aurata a lokacin da miji ya jefi matarsa da cewa ta yi zina, ya faɗa da bakinsa ya furta, ko kuma Ya aikata wani abu da ke nuna cewa yana nuna ita mazinaciya ce. Kun gane ko? Ko da ko bai ganta ta, ko da a ce bai ganta ƙarara tana zinan ba. Misali, mutumin da ya san ya yi watanni bai tare da matan shi, ko soja ne ya tafiya ko kaza, kila ma ya shekara raban shi da ita, kuma yana zuwa sai tadda ta da juna biyu wanda bai wuce wata 4 ba, shi kuma ya fi shekara baya nan, ɗansa ne? Kun ga ba furtawa yi ba, amma aikace fa kai tsaye kawai zai inkarin ɗan, kai tsaye zai inkarin ɗan, ya nuna cewa ba ɗan shi ba ne. To a shari'a ana yin li'ani ne kaɗai idan shi miji ya furta ko wani abu ya faru wanda aikace mijin ya nuna iyalinsa yana tuhumarta da zina, ko bai faɗa ba, inda ya yi wani tasarrufi kamar wannan wanda na bada misali, yana ga ya fito fili an fahimta, to daga nan ne li'ani yake shiga tsakani. Sai na nawa? Na 16 ko? A la'anta, kamar da muka faɗa, yana sariyar da haddi na wanda ake jifarsa da zina. Yanzu ba za a zo kuma a ce ai bulala ba. Kun ga ai da aka gama nata, a mai ruwa ya ce annabi sallallahu alaihi ya ce da ya gama faɗa a ƙarshe sai gashi an zo da gaskata Uwaimir a matsalas, amma ba a ji an ce kuma to a zane ita matar ba ko a jefe ta har sai ta mutu. Wannan la'antan shine bala'in. Wannan la'antan da suka yi ya fi komai zama bala'i, jahannama ce. Kai tsaye mutum ya riga ya siyan makansa, shikenan. Shi yasa aka ce kar ma a taɓa ta, kar ai komai, in ta je can za ta ga abin da ta shuka. Kai, Allah ka tsare mu ya Allah. To kun ji wannan, ya ku yan uwa mata. Na 17, wannan hadisi ya nushe mu cewa kishin da namiji ke da shi, wanda ya amsa sunan namiji, kishinsa akan mutuncinsa tana iya sa shi ya tsayi da abu mai girma wanda har zai iya sa ya kashe rai. Maza suna da wannan. Shi yasa sai aka ce mata su sa iya zama da junansu saboda suna da sauƙin wannan. Da yadda kuke ganin mace na da kishi, wata har a ce ta yi shirme, ta kaza, ta bi kishiyarta, ta jefe ta da kaza, ta kaza. Wallahi da maza ne ake ma wannan kishiyoyin, kisan rai za a rinka yi. Ƙarshe kisa za a yi ta yi, hauka za a gani wanda ya wuce wanda mata suke, idan ba wani iko na Allah ba. To wannan duk namijin da ke da kishi na gaske yana iya kai shi ga abin da zai kai ga har kashe rai, in dai ba Allah ta'ala ya kiyaye ba, ya sa mishi haƙuri da bin abubuwa a hankali da kuma bin abu a tsari na shari'a. Saboda abin da Uwaimir ɗin nan ya yi, in dan baicin Allah ya sa sahabi ne wanda Allah ya sa tsayayyen sahabi, ai ba za a kai ga nan ba, ba za a kai ga nan ba. Wannan fa Larabawan ma fa zamanin Annabi sallallahu alaihi kenan. Ko a yanzu ne duk duniya ba mutum mai kishin Balarabe duk duniya. Akwai yaron da Balarabe ne, ba a jima ba kawai ya sun je wurin shan ice cream, aka ga kanwan shi tare da wani saurayi suna hira a wurin shan ice cream ɗin nan. Shi a wurin shi ta gama ci musu mutunci a familin su gaba ɗaya. Haka yaron ne je sai da ya kashe kanwan shi, sai da ya kashe ta ba a jima ba a Saudiya. Shi ma ƙarshe dai ɗin da an kashe shi, amma wai ku gane irin kishinsu da suke da shi. To wannan ina ga a ce ya ga wani ne ya riƙe hannunta ko ya ga irin abin da Uwaimir ya gani. Kun fahimci magana? To haka Larabawa suke. Shi ya sa Allah kuma ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsu, saboda idan mutum bai da kishi, da shi da dabba duk ɗaya suke. Kai har gara wata dabban ma, da akwai dabban da in wani ya je kusa da matarsa to sai da ƙarfin shi ya ƙare. To amma mu ina, sai ga mutum wai mace tana gaisawa da maza, kuma yana nan yana dariya gaɓo ga shawar za ta gaggaisa da su, yana ai congratulation, ana ta gaggaisawa sakarai, kuma wai musulmi ne. Kuma abin takaici kuma wai shugabanni ne. Irin waɗannan dabbobin su ne shugabannin al'umma. Ka ji abin da Annabi sallallahu alaihi ke faɗi a nan. Hacin zai zo ya ta ɗiƙa rawa da mace a gaban jama'a, sai an zo ya rinka kumfan baki yana su su ne kaza, kai ne wa gaɓo, gidanka ma ba albarka, ka kasa riƙe gida. Ba daidai ba ne.
Shi yasa duk bannan da ke tasowa kuma irin kun san shi gida ba a gyara shi ba, society ba zai gyaru ba. Wal baladu tayyib yakhruju nabatuhu bi idhni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. In gida bai kyau ba, ba society jama'a, wallahi ba society. Allah ka tsare mu, su kuma Allah ya shiryar da su. Na 18, ya halasta ga malami idan aka yi masa tambaya wanda ya ga tambayan ba ta daɗi ba ko ba ta dace ba, ya aibanta tambayan ko ya kau da kai ga tambaya ɗin. Annan sulasulan kun ga da kawo maganan Uwaimir, me yayi? Ya kyamaci abin ko? Har sai da Asim ya ce shi fa ya ma annan sulasulan magana, ya ga manzo Allah sulasulan bai san amsa wannan fatawas. To amma mu yanzu sai ka ji malami malam a mimbari yana batsa ma abin shi. A mimbari a wurin wa'azi sai ka ji malami yana manganu duk na batsa da rashin tarbiyya. Wannan ba daidai ba ne, ba kuma mutunta da'awar annabin Allah ba ce. Allah ya sa mu gyara. Na 19, an ce mun saura minti 5. Na 19 shine siffanta abin da aka haifa bayan an yi wannan li'ani din a tsakani. Ana yin sa ne ta hanyar kusanta gaskiya ko ƙaryan wanda suka yi li'ani din. Kuma wannan siffantawan bai canza hukuncin li'anin, don cewa ya zo da siffan yadda aka faɗa game da gaskiyan Uwaimir, har yanzu dai wannan tsinuwar da suka yi tana nan. To kenan a nan manyan malamanmu sai mu nemi fatawa daga wurinsu. Akwai hanyar da ake yi a gane tsatso yanzu, wane jinin wane ne ko ba jinin shi ba ne. Akwai ko babu? Akwai. Me ake ce mai D menene? DNA ne ko DNA ko me? Akwai irin wannan test ɗin da yanzu a scan da ake iya gane shin wane jinin wane ne ko ba jininsa ba ne. Kun fahimci magana? So kaga idan duk alkali ya faɗa ya aminta da za a iya yi, shari'a za ta amsa. To kaga yau in ta rincaɓe shi ma za a iya hawa wannan, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi aka yi masa, ko mu kuma ba a mana wahayi, amma za a iya amfani da ilimi wanda bai saba ma shari'a ba. Amma kai ba za ka iya ba sai alkali. Ka ce ai mu 'yan gidanmu farare ne, in ya zo ni dan turtur na ka sani ko kakanka na 14 ya ɗauko wancan ba magujan na kan dutse, ko ba ka ba ne? Eh, ka gani, Allah da ya tsare. Na 20 ko shine jifa a jefin mutum da yin zina yana daga cikin abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Ba a son a rinka jifan mutane da cewa mazinata ne su, sawa'un maza ne ko mata ne. Kun fahimta? Sawa'un mace ce ko namiji, baya halasta a jefi mutum da yin zina, haramun ne. Wannan yana daga cikin kaba'ira, domin annabi sallallahu ya faɗe shi a cikin as-sab'ul mubiqat, abubuwa bakwai masu halakarwa. Daga cikinsu akwai qadhful mu'mina, ko mutum ya jefi mace mumina ya ce mata mazinaciya. To wannan kam tabbas Allah baya so, kuma abin da kai ka aikata kaba'ira. Sai dai ya halasta a musulunci idan ana da yaƙini na cewa an yi zina ɗin, to wannan dole mutum zai iya bi a bi mai diddigi, kuma ba za a dangana ɗan da aka haifa ta wannan hanyar gare shi ba, kamar yadda muka ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya faru bayan maganar Uwaimir ɗin. To ai dai dole nan za mu tsaya insha Allah. So da haka nan za mu takaita. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana insha Allah ta'ala. Gobe su rubuto ne, amin. Goban Allah da ko ni kaɗai ne a wurin nan, ƙarfe 3 zan fara karatu. Sada mun fara yau da wuri na gada sai mun kai hadisi na 80 da wani abu. Mun zo nan ni da YYJ muna ta jiran ku, ba ku zo ba. To yau dai na yafe muku, amma goban Allah da ko ba ku nan, da ni da Wawaji da Alhaji Kyamara za mu fara karatunmu. In kun zo da kwatara shi kenan. Wa alaikum salam. Babu tambaya fa, lokaci ya ƙure, kun cinye lokacin tambayan ku. Akwai inda zan je ne kuma lokaci ya ƙure mun gaskiya. Eh.
Ko bar tambayan sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasi na nawa za mu tashi? 35 eh?